Maluman bidi'a har an buɗe haƙora za a gurguri kashi ranar 7. Sai ga sako daga gidan gwamnati, mai girma gwamna ya ce ba maganan 7, shugaban Izala ya yi wa'azi ya ce bidi'a sai kwanda. To faɗa mu inda ta saura bata shiga. Mai martaba sarkin Daura yana zaune ya ce Allahu akbar. Wayannan maluman kowa ya zo har hannu mu yayi ciwo saboda addu'a. Mutum ya daga hannu ya ce ayatul kursi kafa 111. Ayatul kursi kafa 111. Kamin ayi uku ya sake cewa qul huwallahu kafa 77. Ba a gama walla ba ya ce alam na sharaha kafa 99. Ba a gama walla ba ya sake kambatowa, ba a kare ba, ba a kare ba, ba. Ya ce babu wanda ya mana wa'azi ya fara mana wanda ya mutu ya za a yi rahama ta samu kabarin, sai ce sai da maluman Izala suka zo. Ya ce maluman Izala Allah ya muku albarka. Mai martaba sarkin Daura ba ya ce Allah ya muku albarka a Ahlus sunna. To sarki ya sa mana albarka, kai ba kauyen dan bid'a an kace Allah wa mu muna da matsala. Li yuzhirahu ala dini kulli. Ku lura yanzu ba fa kawai na ake karanta salatul fatiha ba yanzu, wallahi ba kawai da ba. A wajen taron suna da ake an san ba ma zuwa ana karantawa, amma banda wajen daurin aure. Yanzu takatsantsan ake. Yanzu idan malamin bid'a ya zo ya zauna an zo daurin aure, zai ce a karanta Fatiha da salatul fatiha, ce Fatiha. Da ya duba sai ya ga Ahlus sunna a zaune, an sha gemu, an sha dagaggen wando, ga ashwaki, ga salati, ga tasbihi, ga tahmidi, ga hailala, ga hauƙala, ga hasbala. Suna wallahi fasawa suke. Da ya ce Fatiha in suka zare masa ido sai ce da kursiyu. Kai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya ce liyuzhirahu ala dini kulli. Sunna sai ta mamaye duniya gaba ɗayanta. Duk duniya sunna ko ina sai ta mamaye. Kuma ku rinka lura ku ga bid'a yanzu tsofaffi ne ke yin ta. Wayanda waqa'u shayaibu shayaibu wa daharu bin nasi qulab. Duk su ne. Ka san burbura ta feshe ka daga sama zuwa ƙasa, mutuwa ce ta shafa maka buluban, sora a sa plate a kai dining table. To duk su ne, duk su ne. Amma suna suwa suka rungume ta? Ku kalli taron masallacin na suwaye majority. Kullum ana cewa mun matsa lamba, mun take totur, mun ƙi mu daga kafa, ba mu dim in an zo kwana. Wallahi muna da sassaucin ra'ayi. Kun ga yaran nan ƙanana? Kun ga irin su ga sunan a sassaƙe a filin wazi. Kaga yaro ƙarami ga uniform na agaji, ga arba'una hadisi, ga islamiyya, ga hadda ya fara, bai taɓa shan rubutu ba, tun uwarsa na da ciki ba a sha rubutu ba, bai san laya ba, bai san guru ba, bai san karhu ba, balle daga, balle baru, uwa uba. Tun da ya tashi aka fara masa da an amirul muminina, da wannan ya fara tasowa. Tun yana ƙarami bai yi wayo ba aka fara koya masa man ahadasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Tun yana ƙarami aka fara koya masa mukarrarar tauhid wal fiqh wa tajawid. Kun ga wayannan yaran? Yaran da suka yi so bakin microphone. Wallahi daga ranar bidiyo I am very sorry. A lokacin za ku gane suka biyu Gombe suna da sassaucin ra'ayi. Yan kunar bakin waken suna kan hanya, an kyankyashe wa bidi'a bala'i. Ɗazu mun je mashi, yarinya karama tana karatun Alkur'ani mai girma, wasu 'yan mata ƙanana. Wallahi Ahmad Suleiman Ibrahim yana zaune bai san sanda ya miƙe ya fara yi wa yarinya kyauta ba, yarinya karama, saboda yadda take sheka kira. Wata yarinya ta taso, ita kuma ta shiga suratul Baqara, wannan ta yi karatu a Hazabi, wannan ta shiga suratul Baqara, ta falle da gudu, ga tilawa, ga tajawidi, ga ga ga. Wallahi wayannan maluma da kuke gani, ko yanzu kasuwa ta watse, wallahi dan kore ya ci riba. Ko yau Allah ya karɓi rayuwarsu, muna fata Allah ya kara musu tsawon rayuwa. Amma ko yau Allah ya karɓa abin da suka dasa suka shuka, sun gani ya tsiro tun a gabansu. To da Qur'ani ya tsaya nan gurin, sai wani ya nada kansa da rauni ya ce ai shine da aka ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi nan. Sai Allah ya ce a'a, wanda yake magana akan sa shine Muhammadur Rasulullah, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ba mu ikon yi wa Annabi Muhammadu biyayya. Wannan shine da'atuhu fi ma amar.
Wannan ne dalilin da yasa da'awar Ahlus sunna, in dai annabi ya ce ai abu ya tabbata sunna ne, to ba mu faɗa da shi. Idan imanin ka bai kai kai aiki da shi ba, ba sai ka yi ba. Tunda imanin ka bai kai ba, sai ka jira ran da zaka je a maka hisabi kan wannan. Amma kai faɗa da shi fa hatsarin ya karu. Ahlus sunna ba sa faɗa da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine da'atuhu fi ma amar. Nabi wa tasdiquhu fi ma akhbar. Dan kawo annabi da'a cikin umarninsa bai wadatar ba, sai duk labarin da ya ba da ka gasgata da shi. Duk labarin da annabi ya ba da sai kai me? A nan ne inda 'yan shi'a suka samu feluwa. Kun san me yasa shi'a ta samu feluwa? Shine rashin yadda da labaran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Da sun yadda da labaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya faɗi darajar sayyidina Abubakar, ɗazunan dokta ya karanta mana hadisai. In sun yadda da wannan labarin na annabi, na'am, za su zagi sayyidina Abubakar? Za su zagi Sayyidina Umar? Za su zagi Sayyidina Usman? Za su zagi Abu Huraira? Da sun yarda da labaran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar na daraja da girma da falalar sahabbansa, da dan shi'a zai iya zagin wayannan manya-manyan bayi? Wato shi dan shi'a yana so ya ruguza musulunci ne. Sai ya gano wani abu guda ɗaya da yake asalin shi'ar dama Yahudawa ne suka dasa ta. Ko ba ni na faɗa ba, maluman shi'a suka faɗa. Suwa suka faɗa? Maluman shi'a suka faɗa. Je karanta Rijalul Kishi. Su suka faɗa, ba mu muka faɗa ba. To amma ka san abin da zai baka mamaki? Darajar da Qur'ani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ta sahabbansa da darajar su, har yake cewa da ɗaya daga cikin ku zai ciyar da dutsen Uhudu zinari, bai kai sahabi in ya ba da mudu ɗaya ba, kai bai kai ma rabin mudu na sahabi ba. Inda sun yi imani da wannan, za su zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A nan gurin malaman shi'a kuna ji zahiri suna zagin wa Abubakar, suna zagin Sayyidina Umar, suna zagin Abu Huraira, suna zagin Mugira ibn Shu'ba. Wannan daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ba ma wannan kadai ba, sun yi hukuncin ridda ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san abin da zai baku mamaki? A wajen ɗan shi'a kafiri ya fi sahabin annabi. Kafiri ya fi sahabin annabi. Abu Lu'lu'ul Majusi ba majuse ne, shi ya kashe Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Ba majuse ne, mudulakan arne ne, original na photo sarkobi. Sayyidina Umar na sallah a masallaci, ya shigo masallacin ya rinka. To masallatai irin na da babu fitila mai haske, yana ci balbalce, ya shiga bultu yana sahun gaba. Sai da ya bari an kabbarta sallah kawai ya zo ya rinka huda cikin Sayyidina Umar da kansa kali mai baki biyu. Duk inda ya huda rami biyu zai. Sai na Umar ya yanke jiki zai faɗi, amma kamin ya isa ka saboda tsananin jaruntaka sai da ya kamo wato Abdulrahman bin Auf ya yi istikilafi, ya jawo shi ya ɗora shi, sannan shi ya isa ƙasa. Mutane suka yi kan wannan kafiri, duk wanda ya zo ya huda shi. Ƙarshe aka lulluɓe shi da bargo. Da ya ga an kama shi ya shiga hannu, sai burmawa kansa ya kashe kansa da kansa. Sai na Umar radiyallahu anhu yana farfadowa, abin da ya fara tambaya, hal sallan nas, mutane sun yi sallah? Aka ce mutane sun yi sallah. Ya ce alhamdulillah, la hazza fil islam liman taraka sala. Babu rabo a musulunci ga wanda ya bar sallah. Daga nan sai ya ce man qatalani, wa ya kashe ni? Domin ya gane ba zai rayu ba. Sai aka faɗa masa Abu Lu'lu'ul Majusi ne. Buɗe bakinsa sai ya ce alhamdulillahi alladhi lam yaj'al maniyati ala yadi rajulin yadda islam. Godiya ta tabbata ga Allah da bai sa mutuwa ta a hannun musulmi bai sa arne da ya kashe ni. Yan shi'a saboda gaba da sai na Umar yanzu sun yi wani kabari a Iran, wai kabarin Abu Lu'lu'ul Majusi ne. Zuwa suke suna zagaye kabarin suna kuka, suna Allahumma ghafir li Abi Lu'lu, Allahumma arham Aba Lu'lu, Allahumma hashirni yawmal qiyamati ma Abi Lu'lu. Wai Allah ya gafarta Abu Lu'lu, Allah ya ji kan Abu Lu'lu, Allah ya tada shi ran tashin alkiyama tare da Abu Lu'lu. To dama da wa kake tsammani Allah zai tada ka? Da annabi da sahabbansa? Da annabi da matansa? Da su dama Allah zai tada dan shi'a? Ai da Abu Lu'lu da Fir'auna da Hamana da Bukutu Nasar da Bush da Wai saboda murnar shi ya kashe Sayyidina Umar, shi yasa suke masa addu'a. Idan an ce Abu Lu'lu, abin da yan shi'a ke cewa radiyallahu anhu.
Allah ya yarda da shi. Saboda tsabar gaba. Du'a sanamai Quraish, duk ɗan shi'ar da ka sani yana yin ta. Me du'a sanamai Quraishin? Addu'a ce aka raba musu, kuma yana cikin wanda suka sa hannu a kanta. Wani tsohon bariki Khumaini. Zan faɗa muku abin da ya sa na ce masa tsohon bariki, muna zuwa kan shi. Wai yana cikin wayanda suka sa hannu a kai. Kowace rana ɗan shi'a sai ya wannan addu'ar. Wace addu'a ce wannan? Allahumma la'an sanamai Quraishin wajibtaihima wa dagutaihima wa bintaihima. Allah ka la'anci gumakan Larabawa guda biyu, jibtu na Larabawa guda biyu, ɗagutu na Larabawa guda biyu, da 'ya'yansu mata guda biyu. Su wane ne gumakan Larabawa, jibtu na Larabawa, ɗagutu na Larabawa? Abubakar da Umar. Su wane ne 'ya'yansu mata guda biyu? Hafsa da Aisha. A wannan Almuharram ɗin na je wani gari a jihar Bauchi Misau wa'azi, na samu 'yan Shi'a sun shirya za su yi rali a cikin gari. Sun samu karya, sun ɗaura mata zane, sun shafa mata jambaki, wai ita ce Aisha radiyallahu anha. Za su yi rali da karyar a cikin gari kamin a yi wa karyar rajamu. Matasan Misau, Allah ka saka musu da alkhairi. Suka ce a cikin garinmu muna da rai muna numfashi, a yawo da karya ana cewa Aisha radiyallahu anha, ga titunan nan shege kafasa. In ji suwa? In ji matasan sunna. Da matasan sunna suka ja daga, ba ɗan Shi'a matsiyaci kwara ɗaya bai hau kan hanya ba. Ƙarshe dole aka haƙura, dole aka rungumi kaddara. Wayannan su ne baƙaƙi. Kuma wato Ƙur'ani ya yi magana, ya ce wa man a'rada an zikiri.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا.
Wa nahshuruhu.
ونحشره يوم القيامة أعمى.
Allah ya ce duk wanda ya kau da kai daga ambato na, to rayuwar kunci sai ta tabbata akan shi. Faɗa min ɗan shi'an da ke jin daɗi. Yanzu mai gidansu yana nan ya ce su je Zariya da kafa. Kun gansu ko ba su gansu ba? Yanzu suna nan kan hanya da baƙaƙen kaya, ga baƙin wando, ga baƙar riga, ga baƙar hula, ga baƙin ido, ga baƙin baki, ga baƙar aƙida, ga baƙar zuciya, ga baƙin arne, ga wai mutum ya tashi tun daga nan Katsina ya shirga da kafa ya tafi. Yanzu kai ba gane Allah yana so ka na fara ɗana jahannama ba ne tun daga nan duniya? In ba wanda ake so ya ɗana jahannama ba, daga nan ka shirga ka kama hanya ka tafi da kafa. Wasu sun faɗi a hanya, wasu sun suma a hanya, wata mai ciki ce cikin ya shiga uku. Wani irin bala'i ne wannan? Kuma ana shirgar hanya fa. Ni da kaina na gani, ba wani labarin da yake baku jita jita ba ne. Da kaina na gansu da group group da baƙaƙen tutoci, wai an kama hanya za a je ina? Kun san shi dama ɗan shi a matsalar sa kenan. Lokaci ɗaya wani ya ce fito a yi zanga zanga, ai ta yawo, ai ta zagaye titi. Idan rana ta yi kuma ya fara jin yunwa, sai ya lallaba gida, kunun da tsohuwa ta ajiye wa kanin shi ya shanye. Wannan kaɗan ne daga sakamakon zagin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Su wane ne 'ya'yansu mata guda biyu? Hafsa da Aisha radiyallahu anha. 'Yan Shi'a ba su da abokan gaba a duniya kamar Hafsa da Aisha. Aisha radiyallahu anha. Kun san wani abu da zai baku mamaki? Aisha radiyallahu anha sunayenta ma baka san iyakarsu ba. Aka ce mata Aisha, annabi ya kira ta da wannan sunan. Hadisi ingantacce. Annabi yakan ce mata Aish. Wato idan ana cikin harkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba kallanta ya ce ya Aish, inna Jibril ya qara'u alayki salam. Ya ke Aish, Jibrilu na gaire ki. Dan Allah ɗauka sunan amaryarka Aisha, ka shigo cikin gida, ta sha wanka, ta sha kwalliya, ta sha daurin dan kwali, ta sha jambaki da gazar da dangwala goshi da barbada kumatu da hawayen masoyi da sai ka zo ka dan kalle ta kace ya Aish, za ta ji daɗi a ranta ko ba za ta ji daɗi ba? To balle a ce annabin rahama ne yake faɗa wa matarsa. Amma a wajen ɗan Shi'a wannan arniya ce, amma shi uwar shi musulma ce. Daga cikin sunayenta ana kiranta Wato Habibatu Rasulillah. Habibatu Rasulillah. Kun san me yasa ake ce mata Habibatu Rasulillah? Masoyiyar Annabi, yar gaban goshinsa. Kun san me yasa ake kiranta da wannan sunan? Annabin ne da kansa. Aka tambaye shi aka ce, ya Rasulullah, a duniya wa ka fi so? Ya ce Abubakar. Aka ce, ya Rasulullah, ba cikin maza ba, cikin mata, a duniya wa kake so? Sai ya ce Aisha. A duniya wa yake so? Wa ya fi so a duniya gaba da? Ya ce Aisha. Sai aka ce, a ya Rasulullah, ba cikin mata ba, cikin maza. Sai ya ce babanta. Ka ji wata ansa. Ya Rasulullah, duk duniya wa ka fi so? Ya ce Aisha. Ke ne ya fi son tafiye da kowa a duniya. Sai aka ce, ya Rasulullah, banda mata, a maza. Sai ya ce babanta. Wato ya nuna maka cewa baban ma ya ƙara ɗosano albarkata, sai ya ce babanta. Ko ba gane sirrin da ke cikin idafar ba? To wace annabi ya ce duk duniya ba wacce yake so kamanta, dan shi'a sai ya ce duk duniya ba wacce yake ki kamanta. Da Allah da wa yake yin fito na fito? Da an samu tasdiquhu fi ma akbara, in annabi ya faɗi magana dan shi'a zai yadda. Da zai yi annabi ya ce duk duniya ba wacce nake so kaman wance, shi kuma ya ce duk duniya ba wacce yake ki kamanta. Daga cikin sunayen da ake kiranta ana ce mata Siddiqa bintu Siddiq. Siddiqa bintu Siddiq. Me yasa ake ce mata Siddiqa bintu Siddiq? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da ita, ya yarda da mahaifinta. Sai na Abubakar radiyallahu anhu ana kiran shi Siddiqi. Siddiqai a duniya yan kaɗan ne. Siddiqai a duniya me? Hatta annabi in Allah zai ƙara masa matsayi banda matsayin annabi, matsayin siddiqantaka ake ƙara masa. Wazkur fil kitabi Ibrahim.
واذكر في الكتاب إبراهيم.
Innahu
إنه كان صديقا نبيا.
Wazkur fil kitabi Idris.
واذكر في الكتاب إدريس. إنه كان صديقا نبيا.
Wato wannan yana nuna maka matsayin siddiƙai a maza 'yan kaɗan ne, a mata 'yan kaɗan ne. Cikin siddiƙai da aka tabbatar da siddiƙancinsu a cikin mata, malmasihu ibn Maryama illa rasulu.
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة.
Kun ga mahaifiyar annabi sai aka ce mata Siddiƙa. To ita ma Aisha radiyallahu anha siddiƙa ce. Ana ce mata Humaira. Me? Kun san menene Humaira? Wato yar jawur jawur hakan nan. Kun san wa ya faɗi sa mata wannan sunan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yakan ce mata ya Humaira, yake yar jawur jawur. Ina fata dai kai baka jin haushinta. To na ji ana wasa ta ne sai ka zo ka tsaya. O, a daina magana ta? O, a ƙara wasawa? Kai ku ce Allahu akbar. Ana ce mata almubarra'atu. Almubarra'atu. Kun san me yasa ake ce mata almubarra'atu? Ita ce munafikai suka yi mata sharri, Allah ya saukar da ayoyin Qur'ani ya wanke ta. Kai alaramma, innal ladzina ja'u bil ifki usbatun.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم.
Me Allah ya ce a gaba?
لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم.
A mu je gaba, menene matsayin su?
لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم.
To babban.
والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
A tazarce, tazarce, tazarce.
لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا.
Me ya kamata su ce an yi wa Aisha sharri?
وقالوا هذا إفك مبين.
Allah ya sake cewa me a gaba?
لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء.
Munafikai ba su kawo shaida ba alarama.
فإن لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
Me matsayin su? A mu je gaba, mu je gaba, mu je gaba.
ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم.
Bi hadha. Aha. Aha, aha. Mu je gaba, mu je gaba alarama.
يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين.
Mu je gaba, mu je gaba, mu je gaba.
ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Aha, aha. A mu je gaba, mu je gaba, sai ka dangana, sai ka taƙaice.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب في الدنيا والآخرة.
To me Allah ya ce wa 'yan shi'a? Bayan haka.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Mu je gaba, mu je gaba, mu je gaba.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم.
Mu je gaba, mu je gaba.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر.
Aha. Mu je gaba, mu je gaba. Aha, aha.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا
Aha. Ai sai ka kawo.
ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم.
Aha. Mu je gaba, mu je gaba.
ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القرب والمساكين والمهاجرين في سبيل الله
Aha. Aha, aha. Fi sabilillah. Mu je gaba.
وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
Why? Aha, aha. Akwai sunanta a gaba a ɗayi ba.
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة.
To yaya? Kai maimaita, maimaita ai shi a masu cutar da Aisha.
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة.
Aha. Yawa. Kai ƙara tsine wa matsiyata inna
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة لهم عذاب عظيم.
aha. To tsine musu. Aha, aha. Muje, muje, muje.
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
Yawa. Ya mai zai yi wa fihim Allahu dinahum alhaq.
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
Aha, aha. To ka kusa ka iso kan suna, ka zo, ka zo.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
Yawa. Aha. Wa ɗayyibatu. To akwai suna na gaba har yanzu. Aha. Lahum maza. Kai ku ce Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Wayannan ayoyin gaba ɗaya suna magana kan Aisha radiyallahu anha. Saboda ita Jibrilu ya kawo wayannan ayoyi. Wayanda suka mata sharri Allah ya ce ya tsine musu a duniya, ya tsine musu a lahira. Shi yasa duk ɗan shi'an da ke zagin Aisha a nan duniya a tsine yake. Allah ya tsine mai, Jibrilu ya tsine mai, Mika'ilu ya tsine mai. Mu ma mun tsine wa matsiyaci albarka. Sai an je lahira can Allah zai ƙara tsine mar, mala'iku su tsine mai, duk 'yan aljanna da 'yan wuta su tsine wa matsiyaci albarka. Da Allah ya gama wannan magana sai ce kai ku 'yan shi'a ku saurara da kuke ƙoƙarin ku soki matar annabi. Ku ce matar annabi mazinaciya ce. Ai alkabisatu lil kabisina. Ai 'yan banzan mata 'yan banzan maza ne ke auren su. Wal kabisuna lil kabisat. Maza kazamai mazinata fasikai, to fasikan mata ke auren su. Wa tayyibatu, tsarkakakkun mata, daga nan aka samu ta suna a tayyiba. Tsarkakakkan mace li tayyibin, tsarkakakkun maza ke auren su. Shi yasa Aisha ta auri manzon Allah saboda ita tsarkakakka ce. Shi fa eh? Tsarkakakka plus tsarkakakke is equal to what? Dan iska plus ɗan iska is equal to ɗan iskas. Wa tayyibuna li tayyibat, tsarkakakkun maza, Allah ce tsarkakakkun mata suke aure. Allah ce to tsarkakakkun nan ula'ika mubarra'una mimma yaqulun. Waɗannan su ne wayanda Allah da kansa yake barrantar da su daga maganar munafukai masu yi musu sharri. Daga nan ta samu sunanta al-mubarra'atu minas sama. Al-mubarra'atu minas sama. Shi yasa sanda take kwance bata da lafiya, Abdullahi dan Abbas ya zo zai gaida ita, tace kakku bashe shigo. Aka ce me yasa? Tace na san in ya zo wasa ne zai yi, banni ta istighfari. Aka ce danki? Tace to ya shigo. Yana shigo yana kallanta, sai ya ce mata yake uwar muminai, ma bainaki wa baina an talqai rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wal ahibba ila an yufariqa ruhu min al jasad. Babu abin da ke tsakaninki da haɗuwa da annabi da sauran masoyanki a aljanna sai dai ranki rabu da gangan jikinki. Tace laqad kunti, ya ce laqad kunti Ahabba nisa'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila Rasulillah, war rasulu la yuhibbu illa tayyiban. Duk matan annabi babu wacce annabi ke ƙauna yake santa kamar ke. Annabi kuma bai san abu sai in yana da tsarki. Shi yasa annabi ya rasu a cikin ɗakinta, ran kwananta tana rungume da shi, sai da Allah ya haɗa yawun bakinta da yawun bakinsa kamin a zara rayuwarta. Ɗan shi'a ya ce wannan ƴan wuta ce, amma uwar shi shi ƴan aljanna ce. Sahabi a yaƙin Badar, kai ku saurara, sahabi a yaƙin Badar, annabi na daidaita sahu ya ɗan zungure shi da tsumangiya, ya ce ya Rasulallah ka ji mun ciwo, ashe plan yayi. Annabi ya miƙa masa ya ce rama, ya ce ya Rasulallah ai kai kana da riga, ni ban da riga, ka zungure ni. Annabi ya cire riga ya bayar a riƙe mashi, ya ce rama, sai ya dano da gudu ya rungume annabi, ya rinka goga jikinsa jikin annabi. Annabi ya ce lafiya? Ya ce ya Rasulallah na zo nan in samu shahada, daga nan in wuce aljanna ne. Shi yasa nake so kamin in mutu fata jikina ta gogi fata jikinka, albarkar fata jikinka da ta gogi fata jikina Allah ba zai bani in ta huta ba. Fata jikinsa annabi bai ce ƙarya kake ba. Wasai matan shi da wai sai matan shi wai ita ce wuta wacce za ta kwanta tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rungume ta, ta rungume shi, ya biya buƙata aure da ita, ya sa mata maniyin sa mai albarka, ita ce ya wuta. Amma shi uwashi shi dan shi'a da tsohon sa ya murkushe aka haifo mana bakin maciji, ita ya aljanna ce. Kai dan shi'a, Aisha radiyallahu anha ita ce tana kwance da annabi cikin mayafi, suna lulluɓe da mayafi, Jibrilu ke kawo masa wahayi. Tana kwance Jibrilu ya kawo wahayi. Aisha radiyallahu anha ana saukowa annabi Qur'ani yana kwance tare da ita a cikin mayafi guda ɗaya. Qur'ani yana saukowa. Shi yasa dan shi'a bai yarda da Qur'ani ba, bai imani da Qur'ani ba. A wajensa Qur'anin mu ƙarya ne. Ina Qur'ani original? Yana wajen limamin su na ƙarya na 12, Imamul Mahdi Al-Muntazar Ibn Hasan Al-Askari, limamin su na 11 wanda suka ce ya sace Qur'ani ya buya cikin rami. Wai yana can ya sace Qur'ani ya buya cikin rami ya bar duniya ba Qur'ani. Wai kuma wani da haka wai shine Mahadi. Wai ya ce maka wannan ne Mahadin da manzon Allah ya ba da labari? Wancan Mahadin da Annabi ya ba da labari sunansa irin sunan Annabi, sunan babansa sunan baban Annabi. Wannan Mahadin na ku ƴan Shi'a sunansa Muhammadu, amma sunan babansa Hasanul Askari, ba sunan manzon Allah ba ne. Sun ce kuma in ya dawo a aqida su ta arraja'a, abin da zai fara yi a duniya za a tado masa Aisha ya mata bulala domin Annabi yayi zalunci, ta yi zina ya ƙi mata raddi, ya mata rajamu, saboda haka zai mata haddi. Sannan a tado masa sahabban Annabi da suka mutu ya musu bulala, ya rinka karkashe su. Wannan shine aikin da limamin su zai aikata bayan ya dawo duniya. Ba su yarda da Qur'ani ba. Abun ban haushi, wai sun ce Qur'ani na gaske Sayyidina Aliyu ya riƙe, bai fito da shi ba har Sayyidina Abubakar ya mutu, har Sayyidina Umar ya mutu, har Sayyidina Usman ya mutu. Duniya ba Qur'anin gaskiya, yana ɓoye wajen Sayyidina Aliyu. Wai aka ce me yasa Sayyidina Aliyu bai fito da shi ba? Ɗan Shi'a suka ce wa tsoro yake ji. Kai ƴan Shi'a, kun san wane ne Sayyidina Aliyu? Wanda ran da za a yi hijira kafirai sun yi tare dangi za su kashe Annabi. Annabi ya ce ka kwanta kan gado na ka lulluɓa da mayafina, in an zo a ɗauka ni ɗin kai ne. Sayyidina Aliyu ya shiga cikin mayafin Annabi ya lullubu, ya kwanta kan gadon wanda za a kashe, ya rufu da mayafin wanda za a kashe, ga masu kisan da takubba, saboda tsabar jaruntaka bai ji tsoro ba. Kai yan Shi'a, ku je ku bincika me ya faru sanda aka yi yaƙin Kaibara. Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu gate na Kaibara ya kama, ya girgiza gate na Kaibara, ya balle shi da gate na Kaibara, ya ainihin garkuwa ran da aka yaƙin Kaibara. Ku je ku karanta Tarihul Kulafa na Imamu Suyuti. Ɗaya hannunsa yana riƙe da gate na garin Kaibara, ɗaya hannunsa yana riƙe da takobi. Tun safe ya rinka yin jihadi har rana ta faɗi, yana aika arna barzahu. Sai da ya gama murƙushe shi ya jefar da gate ɗin. Mutum huɗu suka taru suna so su birkita gate ɗin, suka gagara birkitawa. Shi yayi ne da gate ɗin hannunsa yana jihadi. Wai wannan ne za ku ce wa matsoraci har ya bar duniya ba Qur'ani saboda yana jin tsoro? Saboda kawai yan Shi'a ku ne bakaken arna, kun ce Qur'ani an jirkita an canja, alhali Allah madaukin sarki ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Ya Allah zai ce mana ya ba Qur'ani security, ya ba Qur'ani kariya. Kai ku ce Allahu akbar. Babu lokaci, akwai maluma, amma dole za mu zo a ci gaba da wazi sai gari ya waye. Duk wanda ya shirya ya ce Allahu akbar. A rama ka lura duk masu Allahu akbar nan goraye ne.
Wato a ci a ta wa'azi har safe tun da shi bai da amarya, ya hana ango zuwa wajen amarya saboda bukulu. To nan za a tsaya, malam goro, ka koma kusa da tsohuwar katifa kamar riga. Walau annahu fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai yi Katsinawa in sun yi aiki da wa'azi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misik.
ختامه مسك.
Wa fi dhalika
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
fasil mutanafisun. Kai, ku ce Allahu akbar. Kai, kowane matashi ya zauna inda yake, ba tashi ya kai ba. Kowane matashi ya koma ya zauna inda yake, ba tashi aka. Shugaban ƙungiya na kasa ba da ƙungiya, ku ce Allahu akbar. Kurmaya da kansa zai gabatar da shugaban ƙungiya, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku ce Allahu akbar. To, Allahu akbar. Abinda muka sani dai, ahli sunna masu da'a ne, masu biyayya ne, masu bin umarni ne. Ko kun canza ne? To kowa ya zauna inda yake. Shugaban ƙungiyar na ƙasa gaba ɗaya yana nan. Za ku tashi ku je ina? Bai tashi ba, ku ku tashi. Ban ga an zauna ba. Ya nan wurin ko ba ɗa'a ne wajen nan? Nan fa ko shaidan ya ɗan shiga nan ne? To shugaba zai yi jawabi. Kamar yadda kuka gani, muna da babban bako, speaker na Katsina State, Alhaji Ya'u Umar Gwajo-Gwajo. Ku ce Allahu Akbar. Ban ji ba. Allahu Akbar. Yana zaune a wannan wurin tun ɗazu. Daga can nesa ya ajiye motar shi ya keto a ƙasa. Saboda me? Saboda sunna ta kira shi. Sunna bid'a ba za ku ji kunya ba. Su yana zaune, amma kuma ku fita. Akwai ɗaya duk manyan manyan limamanku suna na ne ba suna ku ba gani. Ga malam ne ba ga malam Habibu Kaura, ga su malam Harisu, hada malam Yahaya Gwagwarmaya, ga manyan ainihin abin. Ku kuma ku tashi ku fita ku je ina? Haka ake sunna din? Da haka za ku yi sunnar? To har yanzu nan wurin ni ban ga an zauna ba. Shugaba Alhaji Abdullahi Sheikh Abdullahi Balalau, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, shugaban haɗin gwiwar ƙungiyoyin ahli sunna na Afirka, falyatafaddal mashkuran khaira. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة سنة وما أمر به رسول الله، والبدعة شر، ومن اتبعها فالله الله. نحمده تعالى أدى بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan kwana ‘yan izala na garin Katsina ko na jihar Katsina da sauran al'umma mai ana na ko'ina da ina mana gaisin musu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai girma speaker na House of Assembly na jihar Katsina, Alhaji Yawo Umar Gojo Gojo, muna cike da murna da farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya baka ikon halartar wannan wuri, wannan masallaci na Kandahar. Ina san Kandahar a wata ƙasa ce, ƙasa can ƙasar Afghanistan. Fara kuma sabon me kawo Kandahar nan ne? Ko mai ake ne kuma nan suna ko to Allah ya ƙara tabbatar Kandahar, ya sa mata albarka. Na san wannan ba ita ce zuwa ta farko nan ba, har ma na taɓa yin huɗu juma'a na. Kuma na tuna da wani lokaci wani can da aka yi taro mai kama da irin wannan. Kafin nan ma na lokaci can da muka taɓa rako Malam Yakubu Musa nan aka zo aka cika bayan an sako shi daga kurkuku. Saboda me? Saboda sunna. Saboda haka wayannan iyaye na sun wahala. Saboda me? Saboda sunna. Mu kuma ga sunan nan cikin sauƙi. Mu ko me muke yi don mu kare wannan sunna? Kowa ya tambaye kansa me yake yi, me yake da niyya, ina alama son annabi, ina alama ƙaunar manzon Allah. Yanzu muka saurari Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, babban sakatare na wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kuma har yanzu shugaba na Sunna TV. Sheikh Muhammad Kabiru Gombe shine shugaban Sunna TV ta jihar Katsina da sauran al'umma mai suna na ko'ina da ina mana gaishe musu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma speaker na House of Assembly na jihar Katsina, Alhaji Yawo Umar Gojo Gojo, muna cike da murna da farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya baka ikon halartar wannan wuri, wannan masallaci na Kandahar. Ina san Kandahar a wata ƙasa ce, ƙasa can ƙasar Afghanistan. Fara kuma sabon me kawo Kandahar nan ne? Ko mai ake ne kuma nan suna ko to Allah ya ƙara tabbatar Kandahar, ya sa mata albarka. Na san wannan ba ita ce zuwa ta farko nan ba, har ma na taɓa yin huɗu juma'a na. Kuma na tuna da wani lokaci wani can da aka yi taro mai kama da irin wannan. Kafin nan ma na lokaci can da muka taɓa rako Malam Yakubu Musa nan aka zo aka cika bayan an sako shi daga kurkuku. Saboda me? Saboda sunna. Saboda haka wayannan iyaye na sun wahala. Saboda me? Saboda sunna. Mu kuma ga sunan nan cikin sauƙi. Mu ko me muke yi don mu kare wannan sunna? Kowa ya tambaye kansa me yake yi, me yake da niyya, ina alama son annabi, ina alama ƙaunar manzon Allah. Yanzu muka saurari Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, babban sakatare na wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kuma har yanzu shugaba na Sunna TV. Sheikh Muhammad Kabiru Gombe shine shugaban Sunna TV tare da daraktan sa Malam Ibrahim Disina. Da haka za ku ci gaba da ganin tsare-tsare masu kyau a Sunna TV. Me kuke yi don kare sunna annabi? Kuna ganin waɗansu suna takowa da kafa daga kilomita 100 da 200 da suna ta gwagwarmaya da wahala a hanyar wa shaidan. Kuko masoya sunna, masoya manzon Allah sallam, me kuke yi don kare sunna? Yaya son annabi yake? Yanzu malam ya karanta mana ƙaunar manzon Allah shine me? Ta'atuhu fi ma amara. A yi mishi da'a cikin abin da manzon Allah ya yi umarni. Nan nake yabawa speaker na wannan jiha tare da sauran 'yan majalisarsa, sun nuna alamar son manzon Allah, nan manzon Allah. Qur'ani ya ce wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Saboda haka Qur'ani ya gwada mana wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa, ku yi taimakekeniya akan kyautatawa da tsoron Allah. Duk abin da Allah ke so shi ya kamata ku yi taimakon juna kai. Mai girma speaker da kai da 'yan majalisanka, muna yaba muku, kun nuna ƙauna da soyayya ga manzon Allah don kun yi dokoki a majalisa ku a jihar Katsina, kun ce daga yau babu fyaɗe, ba maɗigo, ba luwaɗi. Duk wayannan abubuwa a jihar Katsina kun yi doka mai tsanani wanda in an kama mai aikata irin wannan laifi za a yi mishi hukunci. Dokan nan ta wace ce? Dokan Allah. Ba wanda zai taimaka a tsaye da dokan Allah, dokan Allah bayan sa sai masoyi ga Allah da manzon Allah. Ya mai girma speaker, wannan abin da kuka yi abin karfafawa ce, kuma wannan ƙungiya tana yaba muku. Haka muke so mu samu wata. Allah ya muku albarka. Ko ci gaba da karewa, shi yasa muka yabawa gwamnatin jihar Kano ta Kwankwasiya. Saboda me? Ta yi gayyata na musamman don mu je mu halarci auren zawarawa 1011. Mai girma gwamnan jihar Katsina, muna jira kai maka irin wannan. A yi yadda za a yi a tallafa wa zawarawa da 'yan mata da gwamnati wayannan kaga su. Ya mai girma su daga yawa gwamnati mafi yawa ba su da mata.
Jihar Katsina jiha ce ta musulunci, kuma na san in ka ga mai girma gwamna zai kawo yadda za a yi a tallafa musu wurin aure, kuma irin wannan zai kawo zaman lafiya da albarka da ƙauna da soyayya tsakanin gwamnati da talakawa. A ga mai girma gwamna, kuna son aure ko ba ku so? Kuna so ko ba ku so? Ban ji ba, ban ji ba. Wanda ke so ce Allahu akbar, wanda ke so ce Allahu akbar, mai neman kare ce Allahu akbar. A sai ana so karin mata. Saboda haka mai girma gwamna, Kandahar tana baka sanarwa cewa a yi kwamiti na gaggawa na aurar da samari zuwa ga 'yan mata, kuma a samu sadaki mai sauƙi, domin jihar Katsina ce ta musulunci. A matsayin na shugaban jiha, wannan zai tallafa wa zaman lafiyar jiha. Shi yasa Kwankwasiya da ya gaje mu muka je. Bayan nan kuma yanzu yayi dokan kashe bara, bara a jihar Kano. Ya girma gwamnan jihar Katsina, muna kira gare ka, kai ma yi ƙoƙari ka ga cewa an daina bara a jihar Katsina. Jiha ce mai albarka, a sama wa talakawa aikin yi. Idan aka sama musu samari suka samu abin yi, sai kasa ya albarka. Saboda haka dole duk inda ka samu kanka ka nuna kai mai ƙaunar Allah ne da manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Idan kana son Allah, kana son manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata gare shi, to mu gani a ƙasa. Soyayya ce ga Allah, soyayya ce ga manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata gare shi, ya zama kana son mutanen Allah. To yanzu mun ji speaker yin ƙoƙari ne da ya samu dama. To ku kuma idan kun samu dama, me za ku yi? Me za ku yi? Za a rusa biya? Za a taimaki sunna? To manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya nuna mana akwai waɗansu abubuwa guda uku, duk mutumin da ya same su akwai alamar yana tare da imani. Thalasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Waɗansu ɗabi'o'i, waɗansu halaye, waɗansu abubuwa guda uku wanda duk ya same su akwai alamar imani tare da shi, zai ɗanɗani zaƙin imani. Samun wannan abubuwa alama ce ta imani da Allah, imani na gaskiya. An yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Ya zama son Allah da manzonsa shine yafi komai a wurinsa. Ya so Allah fiye da ya so kowa. Da Allah da manzonsa ya zama su ne mafi soyuwa a gare shi. Ya so Allah da manzonsa fiye da yadda yake son babansa. Ya so Allah da manzonsa fiye da yadda yake son mahaifiyarsa. Ya so Allah da manzonsa fiye da yadda yake son ‘ya'yansa. Ya so Allah da manzonsa fiye da yadda yake son dukiyansa. Ya so Allah da manzonsa fiye da yadda yake son kansa. Idan har wani ɗan shi'a zai tashi ya taka ya yi zufa a kan ƙarya don ya je ya kare ƙarya, ya yi wahala a kan ƙarya, kuma in ya mutu akan haka ya mutu akan ƙarya, kuma zai shiga wuta da aka tanada wa maƙaryata. Idan zai tashi ya yi gumi ba don son Allah ba, don ƙarya, kai ko yaya kake yin gumi don son Allah da manzonsa? Me kake yi in aka taɓa darajar manzon Allah? Kun ji yadda Malam Muhammad Kabiru Gombe ɗazu ya gabatar muku da irin waƙe-waƙe da ake yi, da irin suka da zagi da ake yi wa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ko matan manzon Allah, ko sahabban manzon Allah. To dukkaninku wanda ya ji an zagi manzon Allah ko an zagi sahabbai bai yi komai ba, yana ji yana wuri, yana da imani?
A'a.
Ah, son manzon Allah baki ne? A waƙa ne? ‘Yan bidi'a suna ce suna son annabi da baki kawai, a baki yake. Ni na ga haka a wata jiha daga cikin jihohin Najeriya. Aka zo aka kawo ƙaran wani Kirista ya zagi annabi. Aka tara musulman wannan jiha suna kumfan baki cewa an zagi annabi, sai aka kira babban shehin Tijjaniya na wannan jihan na ɗariƙa, sai aka ce ka zo mu je za a yi taro, akwai kiristan da ya zagi annabi, za a ɗauki mataki a kai. Ya ce to da aka zagi Shehu Tijjani me kuka yi a kai? Muna ji muna gani a garin nan aka ringa zagin Shehu Tijjani, ba kai komai ba, sai yanzu kenan a wurinsa Shehu Tijjani ya fi wa La ilaha.
Ya fi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Shin haka ake son annabi? Son annabi ba a waƙa ba ne. Son manzon Allah a ina yake? A zuciya yake kuma da aiki. Ka so annabi a zuciyanka, sannan kuma ka yi aikin ka ya fassara mana kai masoyin annabi ne. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, in zai fita gida ya yake yi?
Zai ce bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. To sai ka zo fita gida, sai ka fita da gudu, ba kai wannan addu'a ba. Kana son annabi? Ka yi koyi da annabi? Annabi in zai kwanta ta ina yake kwanciya? Gefen dama. Da ka zo sai ka faɗi akan gado. Oh! Kai hamma, kai rubda ciki, kai bacci. Ka so annabi? Ka yi koyi da annabi? Amma da ka zo sai ka kwanta gefen dama, ka karanta ayatul kursi, ka karanta falaki da nasi, ka shafa a jikinka, ka yi bacci irin nawa? Irin na manzon Allah. Ka so annabi? Ka so manzon Allah. Ka yi koyi da manzon Allah. Da ka zo za ka ci abinci, sai ka ɗauko hannun hagu sai ka so maci. Ka yi koyi da wa? Da shaidan. Sai ka ɗauko hannun dama sai ka so maci, ka ce bismillah. Da wa kai koyi? Da manzon Allah. Wannan shine ƙauna na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Sai aka ce ma annabi ya ce kaza haramun ne, sai ka ce a tunda annabi ya hana bani zuwa. Sai aka ce ma annabi ya ce a kowane rana manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce duk mutumin da ya yi nafila raka'a 12 a kowane yini banda farilla, manzon Allah ya ce duk mutumin da ya yi raka'a 12 saboda Allah, bana Allahu lahu baitan fil janna. Allah ya gina mishi gida a cikin gidan aljanna. Sai ka tashi a yini ba ka yi sallan farillan ma da kyar kake yi, kuma kana zagin sahabbai. Amma dai ahlus sunna ba su ji an zagi sahabi su bari. Duk wanda ya ji an zagi sahabi zai bari. Saboda haka in ka ji an zagi sahabi kaga kana zaune baka kare ba, to sai mu ce imaninka babu shi. Domin alamar son annabi ne in ka ji an taɓa sahabin manzon Allah ko mutanen gidan manzon Allah ka kare. Saboda haka manzon Allah ya ce raka'o'i guda 12 a yini ba na farilla ba, duk mutumin da ya kiyaye Allah zai gina mishi gida a cikin gidan aljanna. Son annabi ne ka yi koyi da wa'annan, ka tashi kana yi raka'a 4 kafin sallan azzuhur, raka'a 2 bayan sallan azzuhur, raka'a 2 bayan sallan magariba, raka'a 2 bayan sallan lisha, raka'a 2 kafin sallan asubahi. Su ne raka'a 12. Kana yi? Na ji shiru. Wani sahabi daga cikin sahabbai magabata, yadda ake son manzon Allah shine suna karanta hadisai da ayoyi na Alkur'ani daki daki, da an ce annabi ya ce kaza su ɗauka, Allah ya ce kaza a ɗauka. Saboda haka duk mutumin da yake son manzon Allah so na gaskiya, ba soyayya ba ce kawai a baki, mu ga kana kare martaba da daraja na manzon Allah. Don haka 'yan shi'a ya tabbata da nassi na Alkur'ani da ainihin wato sunan manzon Allah, 'yan shi'a ba masoya Allah da manzonsa ba ne. In kana neman kafirai a bayan ƙasa masu adawa, masu faɗa da musulunci, in ka samu 'yan shi'a an gama. Kuma ku lura, duk lokacin da aka kafa gwamnati, idan gwamnatin musulmi ke shugabanci, sun ringa adawa kenan, suna faɗa. Amma in ba musulmi ba ne ke shugabanci, za ka ga lafiya lau, suna nema duk abin da za su iya yi, za su ba wa gwamnatin goyon baya. Saboda mai bakin su ɗaya da Kiristoci, bakin su ɗaya da Yahudawa. Don haka ku mai da hankali da su. Inda a ce a lokacin wata gwamnati ce suke abin da suke yi, da yanzu an ɗau mataki a kansu. Amma kaga yadda suke tafiya lafiya lau, ba mai taba su, har ma ana ba su kariya. Suna da agreement, suna da ainihin wato yarjejeniya da suke yi tare da wanda suke ba su goyon baya. Saboda haka mu dai muna faɗi a ɗau mataki akan waɗannan, domin ba za mu yi shiru ba mu ga ana zagin sahabban manzon Allah da matan gidan manzon Allah. A ɗau mataki akan wannan, kuma ba za a daina wa'azi ba, a ci gaba da karantarwa, ana shiga lungu-lungu, ana wa'azi, ana karantar da al'umma. Wani daga cikin 'yan garin nan ya samu shugaban 'yan shi'a, ce na ji kuna magana akan auren mutu'a, to ni ina son ka bani 'yarka in aure ta auren mutu'a. To dai akan wannan fa ya gamu da tashin hankali. Su sun yadda a yi irin wannan aure na temporary marriage, amma bai yadda a yi da 'yarsa ba.
Bai yadda a yi dawa ba da yarsa. Saboda haka suna nan suna ɗiban 'yan mata a makarantu, matasa masu sha'awan aure, wanda ke sha'awa ya yi zina, dama yana neman hanyar zina, sai ga ya koma ya je ya shiga shi'a. Da ya shiga shi'a ya san za a ba shi temporary marriage. Domin me? Suna ƙarfafa yin auren mutu'a saboda me? Mafi yawan su mazinata ne. Saboda haka sai kenan shi yasa kaga nake ce a gaya wa gwamna a yi ƙoƙari a yi aurar bana da wayannan samari, kar a bar su je su shiga auren mutu'a. Na san ba za a bar su ba, na san ba su yarda da wannan ba, sun san annabi bai yi umarnin haka ba. Don haka ƴan uwa ƴan izala, ku tashi ku ga cewa duk inda za ku shiga kun kare ainihin wato daraja da kima na wannan ƙungiya mai albarka, kun kare daraja da kima na addinin musulunci, kun kare daraja da kima na sahabban manzon Allah, kun kare daraja da kima na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kun kare daraja da kima na alkur'ani mai girma. Wannan shine alaman son annabi, shine alaman son Allah da manzonsa. Kuma in za ka yi soyayya, ka yi soyayyan don Allah. Duk wanda za ka so shi, in ji manzon Allah, ka so shi saboda me? Saboda yana son Allah, ba saboda abin duniya ba. Kuma sannan duk inda kaga ake yin kafirci, ka kyamaci kafirci da abin da zai kai zuwa ga ainihin wato ya sanya ka ka rabu da addinin musulunci. Duk wani abu da za a ce ma in ka yi zai sa ka bar wannan addini na musulunci, to yi ƙoƙari ka ga cewa baka aikata ba. Saboda haka ya ku ƴan uwa matasa, addinin nan yana bukatan gudumawarku, yana bukatan kariya, amma ba zai yiwu ba sai an yi karatu. Ku ƙara ƙarfafa kawunanku wurin neman ilimi. Kun ji ɗazu abin da sakatare ke faɗi cewa wa'annan matasa da suke gabanmu idan suka zo bakin microphone, to bidiya Allah ya sauke. Mun shigo wannan gari don ziyara da zumunci. Alhamdulillah ga ango nan an yi walima, muna fatan Allah ya sanya albarka cikin wannan aure. Bayan akwai aure da muka ɗaura ɗazu har yanzu na ɗan gidan Justice Umar Abdullahi, shi ma muna addu'a wannan aure Allah ya sanya albarka mai yawa. Sannan mun wuce mun je garin Mashi, mun buɗe makaranta ta Islamiyya wanda wani bawan Allah Alhaji Abdulaziz Abdullahi da ke aiki a Abuja ya gina ya ba wannan ƙungiya. Bayan ya ba mu muka miƙa zuwa ga shugaban wannan ƙungiya, Sarkin Izala na jihar Katsina, Sheikh Yakubu Musa Hassan. Bayan nan mutanen Mashi suka ce suna roƙon wa'azin ƙasa na Izala, muka ce mun ba su. Saboda haka nan gaba kaɗan za a shigo Katsina, daga nan sai a wuce Mashi. Kuma ina cikin abin da nake yaba muku, nake kuma jin daɗi duk lokacin da aka kira ni Katsina sai in ga kamar ina gida, kuma ina jin daɗin Katsinawa. Ina fatan Allah ya muku albarka. Mun fitar da wani tsari mai kyau na wannan ƙungiya yanda za mu sa ƙungiyan ta yi daraja, ta yi kima, ta yi mutunci. Duk inda aka ga malami an gan shi da mutuncinsa da darajarsa. Ya za a tallafa wa marayu, ya za a kula da malamai, ya za a kula da makarantu. Yanzu muna da tsare-tsare, daraktan makarantu a Dr. Alhassan Sa'id Adam Jos, muna da sama da makarantun Islamiyya ƙarƙashin wannan ƙungiya sama da 25,000 a Najeriya, yayin da muke da masallatai sama da 10,000 a Najeriya. Yaranmu in sun gama makarantun nan, sun yi primary, sun yi kuma secondary school, mun lura babu inda za su je jami'a, jami'o'i sun mana kaɗan. Mun so mu kyakkyawan shiri don mu samar muku da inda za ku so mu samun digiri ƙarƙashin wannan ƙungiya. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun ba da haɗin kai. Haɗin kan da muke so ku bayar shine mu yi tsari mai kyau ta yadda a kowane lokaci in muka ce a kawo gudumawa a tallafa, a taimaka ta hanya mai kyau.
Don mu huta da yawaita yin lancin lancin na tara kuɗi, a riƙa zargin maluma a ce an tara kuɗi ba a ga abin da aka yi da shi ba. Sai muka ƙirƙiro hanya na tara naira 100 100, wanda wannan scratch card za a riƙa saya ana rijista. Wannan registration, abin da zai baku sha'awa da mamaki, a duk Najeriya babu jihar da aka yi tsarin da ya burge mu, kuma muka yi koyi da wannan tsarin, kuma muka ɗauki tsarin muka ce a sanya a Najeriya gaba ɗaya, sai jihar Katsina. Tsarin da Sheikh Yakubu Musa Hassan ya zo da shi, ƙungiya ta ɗauka, ta duba, ta gani. Sautu Sunna ya kawo tsari mai kyau, jihar Katsina ta kawo tsari mai kyau, daraktan da'awa ya kawo tsari mai kyau, ya ce a tsaya a yi da'awa domin da'awa sai da dawa. In babu dawa za a shiga dawa, daga nan za a kama adawa, in an kama adawa babu dawowa. To ba mu son a fara adawan ballantana a shiga dawa. Da aka kawo wannan tsari, muka ce to yanzu abin da muka lura, in kowane ɗan izala a jihar Katsina zai yi rijista na naira 100 ya ɗauka ya bayar, in za a samu mutane miliyan 1 a jihar Katsina masu ba da naira 100 100 duk sati, kun san nawa za mu tara? Miliyan 100 kowane sati za a tara a masallacin Kandahar. Idan 'yan izalan jihar Katsina ko ina suka ba da naira 100 100 duk sati, don Kandahar ita ce santa, to za a tara naira miliyan 100 kowane sati ba tare da Honorable Gojo-Gojo ya kawo kokobo ba. Shi mu bar shi da gina mana santa, mu bar shi da yi mana waɗansu abubuwa da ya kamata, da shi da 'yan majalisa, ba tare da mai girma gwamna sai mun ce ya kawo kobo ba. Shi ma ya ci gaba da gina masallatan da yake, Allah ya saka mishi da alheri. Mu ma za mu gina masallatan da makarantu da naira ɗari ɗarin ku. Ko ba kwa so ku shiga sahun abin da Annabi ya ce, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna? Kuma Annabi ya ce komai kankantan abin da ka bayar, yadda za a gina wa honorable speaker da ya gina center, da ya gina masallaci, yadda za a gina wa mai girma gwamna da ya gina masallatai da makarantu, yadda za a gina wa Alhaji Dahiru Mangal da ya gina masallatai, kai ma da ka ɗauko naira 100 nan ka ce gashi nan a gina masallaci ko a makaranta, kai ma Allah ce za a gina ma gida a cikin gidan aljanna. Domin Allah ya lura ya ga naira 100 nan watakila ma ita ka mallaka ka ce a bawa Allah. Saboda haka ina yaba wa Katsinawa wurin wannan ƙoƙari na registration na wannan scratch card da muka fitar da shi muka tsara. Na lura ƙaramar hukuma kawai ta Huntuwa, Huntuwa Local Government, masallatan da aka yi rijista kawai, ina zaune a ofis ɗina na ƙungiya a Abuja, ina iya duban kowace local government, ina iya kallon duk abin da aka yi. In ka sa naira 100, na san ka bayar, malam wane ga nambanka, ka ba da kaza. Na lura Huntuwa Local Government kawai an samu kusan masallatan da aka yi rijista, sakatare, guda nawa? 420. Local government ɗaya, Huntuwa Local Government, an yi registration, rijistarin masallatai 420 a jihar Katsina. Mun samu an yi rijistar sama da masallaci 1,700 da wani abu a jihar Katsina. Don haka wannan abin karfafawa ne, ina ƙara ƙarfafa ku akan wannan. Ina fatan Allah ya saka muku da alkhairi. Yan kwamiti da suka yi wannan aiki, ina addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Muna fatan za ku ci gaba da tallafawa da taimakawa wa wannan tsari da muka yi, kuma kuɗin da aka nema a nan, a nan za a kashe. Tsarin da kuka yi na neman asibiti, na neman makaranta, gina gidajen marayu, skill acquisition centers, yadda za a koyar da sana'a, duka nan kuɗin nan jihar Katsina za a kashe. Saboda haka muna fatan ku ba wa wannan tsari goyon baya, Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka mai yawa a ciki. Sannan kuma kwamitoci na marayu da ake tallafawa, shi ma muna addu'a Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sanya albarka mai yawa. Da wayannan 'yan kalmomi nake fatan alkhairi, nake fatan Allah subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi na sauraro da kuka yi tun daga farkon wa'azi har zuwa wannan lokaci. Ina addu'a wayannan manya-manyan maluma da suka gabatar da nasiha, tun daga Sheikh Alhassan Sa'id Adam Jos, Dakta, da ya fara har zuwa
يا زكريا وإنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا.
Na'am.
فخرج على قومه من المهراب فأوحي إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا.
Ya girma wannan.
وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا.
Me zai same shi?
وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
Me ta je yi?
فاتخذت من دونهم حجابا.
Na'am.
فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Ta ce me?
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Wace amsa ya bata?
قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Na'am.
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Na'am.
قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام البررة، بارك الله في جمعكم.
وبارك في أعمالكم وثبتني الله وإياكم على الصراط المستقيم، وأن يجعل خير أعمالنا خواتمها وخير أمورنا أواخرها وخير أيامنا يوم لقاء الله رب العالمين.
Amin. Amin. Amin.
ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yau rana ce ta Asabar, ko ba Asabar ba ce yau? Nawa ne ga watan Safar? Yau 11 ga watan, wato wata na biyu, wanda Safar yana nufin sifir, zero kenan.
Na'am.
Larabawa sun sami ‘yanci. Muharram ya haramta musu yin yaƙi, amma Safar zero, su ci gaba da yin yaƙi. Ba wannan shine matsala abin nan ba. Ina kyautata zaton yau hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1400 da ƙarin shekaru 35. Haka ne ko? Yana daidai da nawa? Ranar 13 ne nake jin, ko 14, 14 ga watan 12, watan da idan ya ƙare za a biya albashi a jihar Katsina.
Allahu Akbar.
Kuma a Kano ma a wannan watan ake biyan albashi. Haihuwar Annabi Isa alaihi salamu yau shekara 2000 ne da shekara 13, idan labarin ya inganta.
In safar.
Allah ya haɗa mu a wannan gari, tsofan gari mai tarihi na addini, mai tarihi na ilimi, mai tarihi na gwagwarmaya, a ƙofar gidan shugaban gwagwarmayar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna.
Allahu Akbar. Afirka.
Wato wannan na Afirka gabaki ɗaya, jazakallahu khair.
Gaban gwagwarmaya na.
Wannan wa'azin na yau, idan da ba dan kwanakin sanyi ba ne, to da ba a san wani lokaci za a kai ba yau.
Na'am. Ta waɗala alfajir.
Don wa'azi a wannan ƙofar gidan kun san ba wa'azi ba ne a irin ƙofar wancan gidan.
Allahu Akbar.
Ko ɗaya ne?
Na.
Da wa'azi a nan da wa'azi a can akwai bambanci?
Ƙwarai.
Akwai bambanci. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa nisan kwana.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara masa ƙoshin lafiya. Allah ya ƙara masa ilimi. Allah ya ƙara masa imani. Ubangiji ya ba shi kariya ta sama, ya ba shi kariya ta ƙasa, ya ba shi ta gefen dama, ya ba shi ta gefen hagu.
Amin. Amin. Amin.
Allah ta gabansa ka tsare shi, Allah bayansa ma ka tsare shi.
Amin. Amin.
Allah ka tsare mana ƙwaƙwalwarsa, ka tsare mana tunaninsa, ka tsare mana imaninsa, ka tsare mana gidansa, ka tsare mana zuri'arsa, ka tsare mana 'ya'yansa, ka tsare mana.
Allahu Akbar. Amin. Allahu Akbar.
‘Yan uwa musulmi, munasaba da dalilin haɗuwarmu a nan gurin shine auren ɗaya daga cikin ‘ya'yansa, zan ce masa Suleiman ɗan Mani.
Na'am. Haka.
Shi Suleiman, Allah Maɗaukakin sarki ya sa maka aure a albarka a cikin wannan auren naka Suleiman.
Amin.
Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin.
Amin.
Ita ma amaryar Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin.
Don ya kamata ta yi shiri cewa ta zo ta surukunci wani irin gida da ba kowane irin gida ba ne.
Gaskiya.
Ta surukunci wata al'umma wadda ba kowace irin al'umma ba ce ba. Saboda haka tana da shiri tsantsa, dole ta koyi wa'yansu abubuwa. Zan faɗi kaɗan saboda lokacin ba lokaci ba ne mai tsayi ba. Na farko, wannan gidan gidan manyan mutane ne, gidan malamai ne. A gidan malamai ba a san abu huɗu.
To.
Ba a san rayuwa ta jahiliya a gidan malamai, saboda ilimi shi yake jagorancin gida.
Na'am.
Zan dawo. Na biyu, gidan malamai ba a son ƙazanta, saboda ƙur'ani shine littafin da yake ɗauke da tsafta mafificiya.
Allahu Akbar. Biyu kenan.
Na uku, gidan malamai gida ne na tawaru'u, baya son reni, baya son takabburanci.
Uku. Na'am.
Wanda duk ya shigo gidan malamai da girman kai, ficewa zai yi.
Ƙwarai.
Dole ka rankwafa saboda abin da ake ɗauke da shi ya ɗara naka.
Haka.
Na biyar, zama a gidan malamai dole sai, ai na huɗu, zama a gidan malamai dole sai da haƙuri. In ka zo gidan malamai ba gidan masu kuɗi kake ba, ba za ka ce duk abin da kake buƙata sai ka samu ba. Hanya ce ake nuna maka ita ta aljanna, ba hanyar duniya ba. Ita kuma hanyar aljanna duk wanda zai bi ta hanya ce wadda dole sai ya yi haƙuri. Daka a takaicen takaicewa, amarya, ina baki shawara da abubuwa guda bakwai.
Allahu Akbar.
Na farko dai, Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin littafinsa, lokacin da yake ba mu labarin auren Zaid ibn Thabit, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ɗaura aure tsakanin Zaid ibn Thabit da Zainab. Sai ya zan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai neman aure, shine waliyin aure ko wakilin ango, shine mai biyan sadaki, shine uba a gurin ango. Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin tsarinsa, sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya warware aure tsakanin Zaid da shi da matarsa. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin hikimarsa, saboda wata sunna da yake so ya kafa wa bayinsa, sai Allah ya ce ya ɗaura auren tsakanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda shine uba ga wancan ango na da, shine alwali ko in ce wakili ga wancan ango na da, shine wanda ya ba da sadaki ga wancan aure da aka wuce. Sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce ya canya auren, ya ɗaura shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tun kafin nan, lokacin da za a ɗaura auren, uwar 'yar tana ganin yaya za a yi a ce ɗa irin wannan ga matsayinsa, bawa ne, ba ɗa cikakke ba, ba mai matsayi ba, ga ƙabilarsa, ga ƙabilar 'yar, ga kaza. Sai take nema ta ɗanyi ɗan tiris. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala dan yayi maganin tiris ɗin, sai ya ce wa ma kana li mu'minin.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم.
Haka yake.
ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Allah ya ce wa ma kana li mu'minin, bai dace wa mumini namiji ba, da ni da kai da ku da nake yi wa magana, bai dace wa mumini namiji ba, wala mu'minatin, haka bai dace wa mumina mace ba, idza qada Allahu wa rasuluhu, in Allah ya zartar da hukunci, idan manzan Allah ya zartar da hukunci. A nan Ahlus sunna aqidarsu ce Allah mai hukunci ne, Annabi Muhammadu mai hukunci ne. Allah na ba da doka, na shar'anta shari'a. Manzan Allah sallallahu alaihi na ba da doka, na shar'anta shari'a. Allah zai ce abu da kaza haram ne, haram ne. Kuma manzan Allah kan ce abu da kaza haram ne, haram ne. Kuma Allah ya ce abu da kaza halal ne, abin ya zama halal. Ko manzan Allah sallallahu alaihi ya ce abu da kaza halal ne, wannan abin ya zama halal. Amma banda Allah, banda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wanda yake da haƙƙi, ba wanda yake da wato abin nan dama cikakkiya ta ya cewa wani abu da kaza haram ne, ko ya ce wani abu da kaza halal ne, ko ya ce wani abu da kaza shari'a ce, ko ya ce wani abu da kaza ba shari'a ba ce, in banda Allah da manzansa. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Ma'ana bai dace wa mumini ba, bai kuma dace wa mumina ba, in Allah ya zartar da wani hukunci, manzo Allah sallallahu alaihi ya zartar da wani hukunci, an yakuna lahumul khiyara, ya zama suna da zaɓi, suna da ganin cewa ya dace ko bai dace ba, ya kamata a yi haka ko bai kamata a yi haka ba. Wannan kamar yadda ya inganta a cikin hadisin Muslim, wanda wato ɗaya daga cikin sahabbai ya ruwaito, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya nemi aure ga Julaibib, ga wata ƙabila, ga wani gida wanda yake gida ne na Ƙuraishawa masu daraja, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gidan, yake cewa ina neman aure a gidanku. Baban yake murna, yana tsalle akan cewa yau ga Annabi ya zo neman aure gidansu. Bayan ya amsa, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce amma ba kaina nake nemawa ba, ina nemawa Julaibib. Sai baban ya dan yamutse haka kaɗan na 'yan mintuna, sai ce to amma ya Rasulallah, ina so in je in nemo izinin mahaifiyar wannan ya da kake nemawa, wanda ka zo nemawa aurenta. Me yasa? Saboda Julaibibi yana da sifofi guda uku. Siffarsa ta ɗaya, mutum ne mai yawo a garin Madina, wato kamar ƙasƙantaccen mutum ne. Zai je can gidan a aike shi, Zai je can gidan aike shi, wato ɗan aike ne na mutanen Madina, na gidajen musulmi. Siffarsa ta biyu, Allah maɗaukakin sarki ya tauye shi a cikin halitta ta fuskar kyau, wato wani mutum ne da yana da muni a cikin halittarsa. Siffar Julaibibi ta uku, wato mutum ne wanda yake baya da wani asali a cikin Larabawa, wanda al'adar Balarabe baya aurar da ya ko abin nan, baya aurar wa yarsa wani mutum in dai ya zama wannan mutumin ba shi da kyakkyawan asali. To wayannan sifofin guda uku sun tauye Julaibib. Sai ya ce bari in je in gaya wa uwarta, in uwar ta yi min muwafaka to zan zo in gaya maka ya Rasulallah. Sai ya je yake gaya wa mahaifiyar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo neman aure. Sai uwar nan ta yi murna, ta ce ba wanda ya rabauta irinmu, ba wanda ya samu ɗaukaka irinmu. Sai ce amma fa ba kansa ya zo nema wa aure ba. Sai ta ce wa ya zo nema wa aure? Ta ce ya zo nema wa Julaibibi ne aure. Sai uwar nan nan take ta yi dar, ta ce ina, ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai ‘yar da ake magana a kanta tana ji, sai ta ce wai mai baba yake cewa ne? Sai uwar take cewa wai ki ji, wai Julaibibin da yake zagayawa jiya ma fa nan ya zo aka aike shi ya je wuri kaza, wai shi ne zai aure ki. Ta ce kuma wane ne ya zo neman auren? Ta ce manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya turo wai don ya nema masa aurenki. Ta ce duk abin da Annabi ya shigo cikinsa nima ina cikinsa. In har Annabi ya amince ya aure ni, nima na amince ya aure ni. Sai uwa ta yi shiru. Aka koma aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi shi ya bayar da sadaki. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya karɓi wannan aure da sunan Julaibib, ya je ya danka shi a hannun Julaibib. Ba wannan shine abin kallata ba, zartar da hukuncin Allah. Ana nan ba a ɗau lokaci dogo ba, sai Allah maɗaukin sarki ya kawo wata ma'araka, aka tafi filin jihadi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Jibrilu yana sanar da shi halin da Julaibibi yake ciki, yana sanar da shi jarumtar da Julaibibi yake yi, har sai da Jibril ya sanar da shi cewa Julaibibi fa ya yi shahada. Sai aka zo ana bincike bayan an gama yaƙi, ina wayanda suka yi shahada? Aka ce wane yayi, wane ma yayi, wane ma yayi. A cikin ku ba wanda ya rasa dan uwa? Wannan ya ce ni ma dan uwana yayi shahada. Sewa ni ma dan uwana yayi shahada. Sewa ni ma dan uwana yayi shahada. Har aka yi shiru, kowa ya kasa cewa kuma ya ce to ni kuma na rasa nawa dan uwan. Aka ce ya Rasulullahi, waye dan uwanka? Ya ce inni faqattu Julaibib, na rasa Julaibib ni kuma. Sai aka ce, sai ya ce ku tafi ku je ku zagaya ku samo mun shi. Suka zagaye cikin fili na da aka yi yaƙi aka gama, sai ga Julaibibi a tsakiyar wa'yansu mutane guda bakwai, ya kashe su. A ƙarshe shi ma sun kashe shi, ya yi shahada. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a tare da shi, sai ya sa damatsansa guda biyu, saboda ba girman jiki ne da shi ba. Sai ya ce ku ɗauko shi ku ɗora shi akan damatsena. Wato wannan dantsan na Annabi sallallahu alaihi wasallama shine makara wadda ta ɗauki Julaibib. Ya ce ku tona masa rami. Rawi ya ce Annabi yana tsaye da shi har sai da aka gama tona ramin, yana kan dantsan manzo sallallahu alaihi wasallama. Sannan Annabi da kansa ya sa shi a cikin rami. Sai ya juyo kan matar ya ce aina fulana binti fulan, ina wance take yarwa ne? Kamar ta amsa ya ce Allahumma subba lakil khair, ya Allah ya yi ta kwararo miki alkhairi. Allahumma la taj'al aishaha kaddan kaddan kadda, ya Allah kada ka mayar da rayuwarta, kada ka mayar da abincinta wahala kan wahala kan wahala. Allah mayar da rayuwarta sauƙi kan sauƙi kan sauƙi. Shine rawi ya ce ba mu ga wata mace a cikin garin Madina wanda yin aure da sallama wa umarnin Allah da hukuncin Allah da na manzan Allah ya ba ta albarkar da wannan baiwar Allah, Allah ya ba ta wannan albarkar ba. Saboda me? Saboda ta miƙa wa Allah Tabaraka wa ta'ala wuya dan ya zartar da hukuncin aurenta. Ta miƙa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wuya don ya nemi aurenta. Saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mata wannan wato ta goma shi, ya yi mata irin wannan albarka. Nan kuma shi ma haka Zaidu Lokacin da iyayen nan suka yarda bayan sun miƙa wuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, a ƙarshe sai ga wannan ‘'ya tasu da suke neman sharafinta, suke neman ta ta yi ɗaukaka, sai ga shi ta dawo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, da wannan ango da wannan amarya, Allah yana da dokoki a cikin aure. Ubangiji yana da shari'a a cikin aure. Manzon Allah sallallahu alaihi ya tsara mana shari'a a cikin aure. Ba ta ya ce kawai a yi aure a yi tamore kawai ba, ba ta ya ce a yi aure a yi bacci kawai ba, ba ta ya ce a yi aure kawai a yi 'yan zage-zage kawai ba, ba ta ya ce a yi aure kawai a yi lobayya ba. Wato wannan wake ba iyakarsu ba kenan ba. Babu laifi, ina son ki, na yaba da halinki, sahiba da hannunki ki bai ruwa. Babu laifi, ina son ki, na yaba da halinki, sahiba da hannunki ki bai ruwa. Babu laifi, amma ba shi kadai ba ne, ba hikimar Allah kenan ba kawai ba, ba hikimar Allah kenan ba. A'a, a cikin tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala ya kafa shari'o'i a cikin aure, ya ba da umarni, ya ba da hani. A nan Allah Maɗaukakin sarki sai ce wa man ya'si Allah wa rasulahu ko?
ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Maɗaukakin sarki ya ce wa man ya'si Allah wa rasula, duk wanda ya saba ma Allah, ma'ana Allah ya ce ga doka ta a zamantakewarka ta gida, ga doka ta a zamantakewarka ta kasuwa, ga doka ta a zamantakewarka ta ilimi, ga doka ta a zamantakewarka ta shugabanci, sai ka saba wa wannan doka ta Allah. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tsara doka, ya ce ga yanda za ka rayu a cikin gidanka, ga yanda za ka rayu a kasuwarka. Sai ɗan adam sai ya keta wannan doka, ko ‘yar adam ta keta wannan doka, so sai Ubangiji ya ce faqad dalla, wanda ya saba wa dokar Allah, ya saba wa dokar manzan Allah, faqad dalla, wannan ya ɓata dalalan mubina, ya yi bayyanannen ɓata na ƙarara, dan babu ɓatacce irin wanda annabi ya ce masa ga hanyar da za a je ƙofar sauri. Kuna ji na? Annabi ya ce ga hanyar zuwa ƙofar sauri, shi kuma sai ya ce a'a ba wannan bace wannan ce. Dan Allah akwai ɓatacce irin wannan? Babu ɓatacce irin wannan. Ba ɓatacce irin wanda Allah zai ce ga hanyar da za a bi a shiga aljanna, ya ce a'a Allah kai ne baka gane hanyar ba, ga wadda za a bi a shiga aljanna. Da Allah akwai ɓatacce irin wannan? Babu ɓatacce irin wannan. Daga yan uwa, da aure, da kasuwanci, da rayuwar mulki, da rayuwar siyasa, dukkaninsu Allah Maɗaukakin sarki yana da umarni da hani a ciki, yana da haramci, yana da halacci a ciki. Mata, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi su wani jinsi ne, wani juz'i ne da suke ba wa 'yan adam wato samun jin daɗin ragamar rayuwa. Wani jinsi ne wanda in babu su ɗan adam zai yi wahala yi rayuwa miƙaƙƙiya. Haka kuma maza wani jinsi ne wanda in babu su zai yi wahala mata su yi miƙaƙƙiyar rayuwa. Don Allah Maɗaukakin sarki yana cewa min
أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
Na'am.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Ma'ana madaukakin sarki ya ce wa min ayati, yana daga cikin ayoyin Allah. Menene ma'anar aya? Ita ce alama. Al'ayatu hiya alama. Wato yana daga cikin abin da in ka gan shi zaka gane Allah gaskiya ne, Allah ba kirkire ba ne, cewa akwai shi samamme ne kuma ya cancanci a bauta masa. An khalaqa lakum, yanda Allah ya halitta muku, min anfusikum, daga cikinku, ma'ana daga kawukanku, min anfusikum, daga cikin kawukanku ya halitta muku mai azwajan, ya halitta muku mataye, azwajan ya halitta muku mazaje. Kuma mata jinsinku ne, su ma maza jinsinsu ne. Babu inda Allah ya bambanta tsakanin namiji da mace sai a ɗan wasu 'yan abubuwa da ba su da yawa. Kuna tare da ni? Wasu 'yan abubuwa ne 'yan ƙanana kaɗan, ba su wuce 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Allah ya bambanta tsakanin namiji da mace ba, amma duk irinsu ɗaya, yanayin halittarsu ɗaya, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Kuma Allah ya sanya mawadda, ƙauna, so, wa rahma, ya sanya jin kai a tsakaninku. Inna fi dhalika la'aya, cikin wannan akwai aya gawa liqaumin yatafakkarun, ga mutanen da suke yin tunani. Abin da zai nuna maka wannan tunanin shine ka je ka samu saurayi lokacin da yake neman mace, ka ga irin musiba da tashin hankalin da yake shiga in ya san cewa matan nan ba zai same ta ba. Ka ga irin bala'i da ɓacin ran da yake shiga. Zaka ga saurayi an ce masa yana neman aure, da ya ji ɗan dugu-dugu, to ko bai fiye ƙiyamun laili ba sai ka gan shi yana ƙiyamun laili, ko bai fiye sallah ba sai ka gan shi a cikin masallaci, ko baya daga hannu ya soma addu'a. Wallahi in dai saurayi ya soma neman aure ya ji akwai alamar ɗan haka wani ya ɗan soma kawo matsala, wallahi sai ka gan shi a masallaci. In ya soma mika hannu har sai ya wuce shari'a.
Allahu akbar.
Kusa a shari'ance ana ɗaga hannu ne idan za a yi addu'a daidai kafaɗa, baya wuce kafaɗa.
Na'am.
A sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a taba ganin Annabi ya ɗaga hannu sama da kafaɗarsa ba sai a sallar roƙon ruwa kawai. A nan ne ya ɗaga hannu sama, kuma sai da aka ga gumi yana tsatsowa ta jikinsa saboda daɗewa da wahalar da ya sha. Amma idan saurayi ya soma neman aure, ya ga auren yana nema, za a ga yana wani haka yadda ka san ya kamo Allah ya ɗan jawo shi haka, ya matso kusa da shi ya ji abin da yake faɗa. To yanzu da Allah me zai saka ka rikice irin wannan in babu aya a cikin wannan? In ba aya, don Allah ya za ka samu wannan rikicewar? Wannan fa wato ɗan ƙanƙanin abu ne, ba wai wannan ba ne ba. Abin da yake cikin na aya da Ubangiji tabaraka wa ta'ala in za ka yi tunani ya tanada a mata, kai ka san ba ƙarami ba ne ba, amma ba mai sani sai mai aure. Baka ga an ce kurma da aka yi masa aure ya je ya kwana a ɗakin, yana fitowa daga cikin ɗaki da safe sai abokansa suka zo suka ce ango, ya ce kai da Allah ku daina yin magana, kana da aure ne? Ya ce ba yi da aure. Ya ce ya san komai ba. Sai ɗaya ma zo ce ango yaya? Ya ce wallahi aure da daɗi da daɗi, wallahi akwai daɗi. Allah maɗaukin sarki ya sa aure wata ni'ima ce ta Allah akan bayi. Ubangiji da tabaraka wa ta'ala da kansa ya kira matan da wasu abubuwa, ya kira su da suna mata. Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin suratu Ali Imran ya ce me? Zuyina linnasi.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث.
Na'am. Na'am.
ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب.
Ma'ana Allah ya ce Allah ya ƙawata wa mutane hubbu shahawat, san sha'awa, minan nisa, ta mata. Ma'ana duk ɗan adam yakan so mace, sai ka samu mutum 1000 da wuya ka samu ƙwaya ɗaya ko biyu wanda ba shi da sha'awar mace. Tunda ni ɗan izala ne, ka san shi ɗan izala duk inda zai yi wa'azi idan akwai wata bidi'a a gurin sai ya ɗan yi maganinta. Ka san a sufanci wai idan ka zama sufi sosai wai sai ka ce ba ruwanka da mata. Ku dan ba ku san sufanci ba ne. Wai sufi har sai rinka ce maka wai Allah ne, wai Allah wai da mata zai yaudari mutane, wai aljanna akwai mata, wai Allah mu ba ma bauta wa Allah dan mata, wai ko muna bauta masa ne dan cancanta. Da Allah babu tanakuri a cikin wannan maganar?
Akwai.
Suna bauta wa Allah wai dan cancanta, ma'ana ba dan abin da ya tanada ba. Shi kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ta ya ce ana bauta masa ne ragaban wa rahaba, ana bauta masa ne dan kwaɗayin abin da yake wurinsa. Ya abuduna ne ragabatan wa rahaba.
ويدعوننا رغبا ورهبا.
Ma'ana yana suna bauta mana ne suna masu kwaɗayin abin da muke da shi na aljanna, na matan cikin aljanna, na madara cikin aljanna, na zaman cikin aljanna, na ruwan cikin aljanna, na ni'imar take cikin aljanna, wa rahban, kuma suna bauta mana don tsoron azaba ta wutar jahannama, azaba ta duka, azaba ta kamu, azaba ta wahala, azaba ta tsayuwa, azaba ta yunwa da muka tanada, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma a sufanci Wai wannan ba shi ne abin da ya kamata a bauta wa Allah ba, wai sai a bauta wa Allah wai dan cancanta. Wannan ba ilimi ba ne, ba kuma hankali ba ne ba, kuma saba ma ma'anar Qur'ani ne da aƙida da Allah madaukakin sarki ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ita. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce ya ƙawata mata a cikin zukatan mutane. Kuma ba tare da haka, kafin ka samu kwartan mutum irin sufi da wahala. Dan shi saboda tsabar son yayi kwartanci ma sai da ya ce shi in kaga yana zina to shi ba zina yake yi ba, wai kafin wai gabansa ya shiga gaban wai Jibril ya ɗaura auren. Kaga wannan zancen banza ne. Saboda tsabar san lalata fa su halatta wa kansu masu, amma kuma wai dan tanakudi kuma sai su faɗi wannan abin. To Allah madaukakin sarki ya ce ya ƙawata wa mutane hubbu shahawat, san sha'awa, minan nisa'i na mata, wal banina da 'ya'ya, wal qanatir al muqantarati da kuma tarin dukiya, wal khailil musawwama da kuma dawakan hawa horarru, wal an'ami da dabbobi, wal harth da kayayyakin marmari, ko in ce kayayyakin gona, ma'ana tsabar da ake samu a gona. Sai ya ce zalika mata'ul hayatid duniya. Da wannan mata da 'ya'ya da dukiya dukkaninsu in ka tattara su mata ne, kayan jin daɗin duniya ne. Matsawar kayi aure matarka bata zame maka mata ba, to ka sake, ka ƙara, ka daɗa, ka yi wata ƙaro ta biyu, ka ƙara na ce, don ka samo mataya. Litanalal mata', litatalazzaza bil mata' ولتعرف معنى المتاع، ولتعرف كيف يتمتع الإنسان مع زوجته. Ma'ana Allah gaba ɗayansu ya kira su mata. Da haka wata ni'ima ce, duk wanda ba shi da shi wato za a gan shi haka ɗan Allah da ya kiyaye.
Amin.
Idan tuzuru ya gawurta ya gawurta, ka kula da shi, ko hira bai iya yi sosai ba wallahi. Saboda su mata sukan ɗan saita wa mutum ƙwaƙwalwa haka, sukan ɗan dawo da linzamin mutum, kaga baya ɗan wuce gona da iri sosai. In dai mace ta kai mace, to ko magana ce baka iya ba, to wallahi aka yi maka aure sai magana ka ta ɗan gyaru. Za ka ji mutum nan garujansa sosai haka yana magana ba ta da lissafi, amma da ya aure in ya je gidansa da kai ka ji ya ce wallahi tallahi ai kaga wannan garujan ya daina, ya tashi daga gawa ba, yanzu ya dawo mutum mai hankali. To mata suna da irin wannan. Shi aure wani abu ne da Ubangiji ya sa shi, ya tsara shi don tabbatar da shari'a da aƙida da bautawa Allah da samun cikakkiyar tarbiyya. Matsawar al'umma za su rayu ba sa yin aure a tsakaninsu suna haifar 'ya'ya, to wannan al'ummar ba ta daɗe ba. Don shi aure yana daga cikin abin da yake wanzar da wato baƙa'il insan, samuwar ɗan adam a bayan ƙasa. Aure shine dalili. Da an daina shi ɗan adam ƙarewa zai yi. Bal ba ma haka ba, aure kan sada zumunci tsakanin mutane, yana rage gaba a cikin al'umma. Yanzu wannan bawan Allah ina jin daga mai ruwa ya je ya samo shi, sai ya tafi mai ruwa. To
Amin.
can Faskari local government ko? To da a ce tsakaninsa da 'yan Faskari akwai wata rigima, to daga wannan ranar da rigima ta gushe. Sau da yawa akan ba da wani labari, wani yaro ya tsani irin 'yan wasu gari, ya ce shi me zai da Katsinawa, Katsinawa kaza kaza kaza, kai ka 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 ka. Shi kenan sai wani abokinsa sai ya gano masa wata mace, sai ya ce kai wannan ni ko na ga wata mace irin ta dace da tsarinka. Shikenan sai ya ce to mu je in ganta mu ne. Ya je ya gani sai ya fi shi yabawa. Sai aka sama magana aure. Misali fa na yi da garin Katsina kawai. Sai aka je magana aure, sai aka ce to, sai uban ya ce to amma fa sai kun je gari kaza dan a can iyaye na suke. Sai ɗaya daga cikin abokinsa ya ce a ice kaiwa ne, ya ce gari kaza, ice gari kaza fa yan kaza da kaza ne. Sai ce dalla ba kowa ba ne a garin yake da haka ba, ma'ana ya.